Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da Manu Science School cikin sabon darasin physics. A wannan darasi za mu yi magana akan force. Idan aka ce force a physics, ana nufin ƙarfi. To mutum kai defining force da Turanci, za ka ce force is anything that will cause change of state of matter. Ma'ana duk abin da zai canza wa matter state, misali na motion. So anything that cause an object to move or to change motion. For example, abin da nake nufi a nan shi ne duk wani abun da ka san zai kawo motsi. Misali, abu yana tsaye a wuri A, sai wani abu ya zo ya sa wannan abun da ke A ya zo wurin B. Shi wannan abun da ya tashi har ya je wurin B ɗin nan, sai mu ce ya yi motsi. Me ya sa shi motsin? Shi ne wannan force ɗin. To a taƙaice kenan, wannan shi ne ma'anar force. To shi wannan force, kamar yadda muka gani a baya, muka ce unit nashi shi ne newtons. Ma'ana unit na force shi ne newton. So newton, ko kuma ka rubuta N kaɗai babba. Ashe a cikin tambaya ko kuma cikin example sai ka zo ka ga 2, amma sai ka zo ka ga N, yana nufin ma'ana wannan value nan na force ne. To yanzu mun fahimci menene unit na force, sannan kuma mun ɗan ji bayani a menene shi force ɗin da kansa. To wani ƙarin bayani akan force domin ka fahimta, sai in ce maka duk wani abun da ka sani zai iya kawo motsi, in ma ya zamana a horizontal plane ko kuma a vertical plane, duka wannan za mu kira shi da suna force. Misali, yanzu sai a horizontal muka ce misali abu ya tashi daga A zuwa B ko kuma B zuwa C, duk inda abun ya je, wannan abun da ya motsa shi ɗin ya zo ne da force, ma'ana wani abu ne ya tura shi. A taƙaice dai definition na force kawai wani abun da ya zo ya sa motsi shi ne force. Wani lokaci motsin za ka samu ya taso ne daga misali B, ko kuma in ce C zuwa D, ko kuma daga D ne zuwa C, duk ta inda dai aka yi wannan motsi ɗin, motsin ne kawai ake da buƙata. Muddin ya samu, sai mu ce force ya yi amfani. Wani lokaci force yana aiki idan abu yana tafiya misali a hankali hankali hankali, sai abu ya zo ya ƙara sauri, wannan za mu kira shi da suna force ne ya kawo canji. Ma'ana kamar yanzu in ce maka nan A, nan B, nan C, nan D, nan E, sai in ce kowanne yana da misali station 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 ne. Sai na tashi daga A zan zo B, ka ga yana tafiya a hankali, amma daga na zo C zuwa D sai na ƙara sauri. To wannan sai mu ce abun da ya kawo min canji daidai wannan wuri, abun da ya gaba ɗin nan an canza ko kuma an sa wani force ne, shi ne ya sa aka samu wannan canji. So force can also be defined as something that will cause change of motion. Shi ne sai mu ce force. A baya mun taɓa magana cewa acceleration is equal to v minus u all over t, change in velocity. So yanzu sai aka ce shi wannan force duk wani abun da ya sa motsi ko kuma ya kawo canjin motsi. Acceleration kuwa mun sani canjin motsi ne, canjin tafiya daga za a gane canji ne kuma daga abun da ake ciki yanzu sai a dubi na bayan shi da haka ne. Misali, kana so gane abu ya sauya, so dole sai kana da abu biyu: ka san kafin ya sauya ɗin, sannan kuma ka san lokacin da ya sauya ɗin, sai ka yi comparing, sai ka gane ok, lallai abun ya canza. Amma in ka zo ka samu abun da ya zo ya canza ɗin da abun da yake a farko ɗin duka ɗaya ne, kaga za mu ce babu canji. To a nan muna da force, formulan shi zai zama is equal to mass times acceleration. Ya aka yi aka samu wannan formulan? Abu ne mai yawa. Yadda aka yi aka samo shi ne, muka ce force yana daidai da abun da ke kawo canjin motsi. To canjin motsi Akwai abin da ake ce mishi momentum. Momentum shi ne, domin ka fahimta da sauƙi, sai mu ce wannan ƙaramar mota, misali mu ce wannan ƙaramar mota, sai mu ce nan kuma babbar mota. Wace motar ce a nan? Misali a ce suna tafiya ta haka ne, sai a ce wannan abun da zai tsaida ita da abun da zai tsaida wannan mun san ba abu ne ɗaya ba. Misali a ce wani abu zai tare ta ne ta tsaya, ka san dole abun da zai tare wannan ba ƙaramin abu ba ne compared to abun da zai tare wannan. So sai mu ce wannan tana da momentum sosai fiye da wannan idan gudunsu ɗaya. Amma idan gudunsu ya bambanta, za a samu momentum nasu daban-daban. To a nan sai mu ce to shi force ɗin nan fa shi yana nufin momentum da ake da shi a da zuwa momentum abun da shi ya, misali canjin momentum shi ne yake, ma'ana force ne yake kawo canjin momentum. Misali in muka ɗauki wannan mota ƙarami, sai a ce tana gudu a 100, ma'ana tana gudu a 100 meter kilometer per hour. So tana gudun nan, momentum nata ya ta'allaka ne da gudu, ma'ana abun da zai tsaida ita ɗin nan ya ta'allaka ne da tsananin gudun da take yi. A ce irin motan wata ko tana gudun 200, ka ga abun da zai tsaida wannan mai 200 ɗin ba ƙarami ba ne compared to mai 100 ɗin nan. So wannan ƙarfin da ta ɗebo tana, ma'ana gudun da take yi da nauyin da take da shi, in ta bugi abu misali mai 100, ka ga ba zai kai mai 200 ɗin nan ɓarna ba. So sai mu ɗauki mai 100 ɗin nan a matsayin momentum nashi bai kai mai 200 ɗin nan ba. Domin yadda za ka yi calculating momentum shi ne aka ce shi kanshi momentum ɗin is the product of mass and velocity. Ma'ana multiplication ne za ka yi tsakanin mass da velocity wani abu. Za ka dubi nauyin abu sai kuma ka yi multiplying da gudun da abun yake yi, shi ne zai baka velocity. To idan muka ce motan nan tana da nauyin kilogram, misali mu ce kilogram 200 kilogram, sai aka ce kuma tana gudun mu ce 200 meter per second. Oh, sorry, bari mu sa 100 meter per second. Mu ce wannan unit namu nan 100 meter, mu ce nan meter per second ne, nan ma mu ce meter per second. So wannan na farko ne za mu calculating momentum na gudun da take yi a nan, sai mu ce momentum ɗin is equal to momentum, mu ce momentum P is equal to mass times velocity, ma'ana mv. Na farko, motan farko is equal to 200 multiplied by 100. Kaga za ka zo ka ƙara momentum ɗin, ashe zai zama 20,000. 20,000 ne zai zama momentum nata. So bari mu zo mu ga na gaba, misali mu ce P2, momentum na abu na gudunta na biyu, misali in an canza gudun ya koma 200. Misali lokacin da take gudu a 200 ga iya momentum nata, lokacin da take gudu, sorry, lokacin da take gudu a 100 ga iya momentum nata, lokacin da ta canza gudun kuma zuwa 200 ga momentum nata da zai zama, shine zai zama 200 kilogram times 200 meter per second. Kaga amsan zai zo ya zama 40,000. So zai zama 40,000 ne a matsayin momentum. So yanzu mun gane ashe momentum na farko bai kai momentum na biyu ba. So idan aka ce abu yana gudun 100, sai ka buƙaci ya yi gudun, misali a nan yana gudun 100 meter per second a nan, sai kana so ya koma yana gudun 200 meter per second domin momentum shi ya ƙaru, kana buƙatan ka ƙara tura abun nan da gudu. So dalilin ƙarin turawan nan za mu buƙaci force.
Shi yasa suke defining force a matsayin shi force ɗin nan is equal to momentum na farko, ma'ana mv, multiply by the same mass ɗin wannan abu ɗin, tunda ya zo ya canza, misali, tunda ya zo ya canza momentum, ma'ana da ya zo ya fara ne daga momentum nashi 20, sai ya zo ya ƙare da 40. To domin ka gane force ɗin da ya sa ya kai 40 nan, sai ka ce to momentum na ƙarshe ɗin minus momentum na farko. Shine muna da mv a matsayin momentum, misali mu ce na ƙarshe, ma'ana wannan kenan, sai mu ce shi wannan momentum ne na ƙarshe, shine mv, shi kuma wannan momentum ne na farko. To za ka yi minusing na ƙarshen ne, ma'ana na farko ne za ka cire daga na ƙarshe. Yanzu a nan muna da momentum na ƙarshe minus na farko, shine u. So muna da F is equal to mv minus mu. Wannan shine a matsayin zai bamu force namu. To amma a nan everything all over time da wannan abun ya faru, domin aka ce shi force yana nan yana zuwa ne dalilin change in momentum. So in aka ce abu ya canji, ana la'akari da a wane lokaci ya canza, shi ya sa muka introducing time a nan. So in muka tuna a baya darussanmu da muke yi na factorization, a saman nan kakan iya kai factorizing, sai ka zo ka zama F is equal to m ɗaya open bracket v minus u close bracket all over t. Wannan shine zai zama mana a matsayin formulan force. To amma shi wannan v minus u all over t ɗin nan kuma formulan acceleration ne, na acceleration. To ka ga a nan kawai sai mu ɗauki m wannan kuma mu mai da shi ya zama a maimakon acceleration. So muna da F is equal to ma a matsayin formulan force. To ashe yanzu idan ina so kai calculating force, zan baka mass ɗin, sai in baka acceleration, sai kai multiplying tsakaninsu, shikenan za ka samu force. Kafin mu je ga examples a darasi na gaba, zan ba mu wani hanyar da za ka yi calculating force. Acceleration mun sani abun ƙarin gudu, ma'ana abu ya ƙara gudu, ya ƙara sauri, shine acceleration. So idan abu yana faɗowa misali daga gini, sai ka wurgo abu ƙasa, wannan abun zai na sauka da acceleration due to gravity. Wannan acceleration ɗin an sa mishi suna g, ma'ana gravitational acceleration, ko kuma mu ce acceleration due to gravity, wanda ake ba shi value yawanci 9.8 meter per second square, approximately sai su ce 10 meter per second square. So yanzu mu ɗauki wannan 10 ɗin nan, sai mu zo mu ce to F is equal to m, yanzu acceleration, in abu yana faɗuwa ne za mu samu acceleration ta g. Kaga za mu cewa F is equal to mg, g acceleration due to gravity. Ma'ana wannan acceleration ɗin idan abu yana tafiya a ƙasa ne da ƙarfi, ko kuma wani abu an tura shi yana tafiya a ƙasa. Idan abu yana faɗowa daga sama ne kuma, shi wannan gravity earth yana jan shi wannan abu ɗin da ƙarfi. Wannan ƙarfin da yake jan shi, shi yasa shi ne muka ce 9.8 meter per second ko kuma 10 meter per second. So in haka ne, ashe idan muna la'akari da abu yana faɗowa sama da ƙasa, misali yana faɗowa, za mu yi amfani da acceleration namu a matsayin g. Idan kuma abun gefe da gefe yake, za mu yi amfani da acceleration namu a matsayin a. Don haka yanzu ashe idan na ce maka abu ne yana faɗowa, ka tuna abun nan yana, idan abu yana faɗowa ka tuna, idan har abu yana faɗowa ka tuna za ka yi aiki ne da g. Domacin shi idan abu yana faɗowa shi ma yana da force. Domacin idan abu yana faɗowa sai ya zo ya daki wani abu, zai kai wannan abu ɗin ƙasa ko kuma ya danne shi ko kuma ya matse shi. To wannan ka ga shi ma sai mu ce dannewa ko matsewa ɗin ai force ne. To Idan misali a ce abun da aka danne yana nan abu ne kamar haka, so kuma ko ta haka ne aka bugo abun, sai ya zo ya samu wannan abun da za a danne ko a matse ɗin ta haka. Misali wannan abu yana nan a haka, sai aka danne shi. To idan abu yana nan ta nan ma, in an bugo abun ta haka ta haka, zai matse shi a wannan abu ɗin. So ka ga illan da za a samu ta nan don abu yana faɗowa daga sama da kuma illan da za a samu don abu ya ture abun ta gefe duka ɗaya ne. Ma'ana wannan matsewa ko ta sama ko ta gefe duka za mu kira shi matsewa. So yanzu a ƙarshe dai ga abun da za mu riƙe: formulan force shi ne MA, wannan idan abu ana magana akan horizontal, ma'ana abu bai zama sama da ƙasa ba. Sannan F is equal to mg idan ana magana abu an wurga shi sama ko kuma abu yana faɗuwa. So wannan yanzu ya rage naka ka riƙe waɗannan abu. Idan kana so ka ƙara fahimtar abun nan, ka maimaita shi daga farko domin ka fahimce shi, yana da matuƙar muhimmanci. Idan har ka ji daɗin wannan darasi, har kullum kamar yadda muke faɗa, za ka iya nuna mana support ta hanyar yi mana liking, ka yi mana sharing, ka yi mana commenting kamar yadda aka saba. Uwa uba ka yi subscribing idan ba ka yi ba, hakan ba ƙaramin taimakawa zai yi wurin growing channel na New Science School a YouTube. Mun gode sosai. Sai mun gan ku a wasu darussa na physics na gaba.